Hatsarin da muke ciki a arewa, in ka cire 'yan kasuwa da ke zaune a gida da malamanmu na addini, Allah ya saka musu da alkhairi, mafiya yawan masu arzikin arewa sun fi kowa ƙarancin iyali. Ba zan kira suna ba. Ka duba wanda suka fi kowa arziki, za ka ga a cikinsu masu iyalan ba su wuce uku ko huɗu ko biyar ba. Mafiya yawa sai ga mutum ne da zai riƙe mutum miliyan 1, amma an yi sa'a a same shi tsanani da mace ɗaya ne da yara uku ko huɗu. Duk suna nan sun tattare a Abuja da Kaduna da Lagos da Fatakwal, suna nan suna ta harkoki. Amma in ka je gida sai ka samu mutum gaba ɗaya jarinsa bai wuce naira 500,000 ba, matansa huɗu, 'ya'yansa 41. Ba haka ake yi ba? Waɗanda za su iya ɗaukan iyalin da yawa sun ƙi yin iyalin. Waɗanda ya yanzu a cikin arewa ba ka da mai riƙe 'ya'ya 1000 idan ya haifa, in zai yi ya haifa, to amma sai ka ji samu 'ya'yan yan kaɗan ne. Wani ma da masa haifa shekararsa 17 bai haihun ba, wai ya ishe shi, mai dalili biyu sun isa, wai kuma Allah ya bashi abin da bai san iyakarsa ba. Shi kuma wancan ɗin da bai da komai, shi kuma 'ya'yansa 41. Muna da matasan fa da less than 40 years suna da 'ya'ya sama da 30, kuma ba yi da sana'a ko ɗaya. Ba 'ya'yan ne laifi ba, ba laifi ba ne. Ɗa mai nagarta abin alfahari ne. Hatsarin shi ne me yake yi da zai riƙe su, wace dama yake da ita da ya waɗannan. A yi 'ya'yan ba karatun addini, ba karatun zamani, babu sana'a, babu tarbiyya. Wannan ita ce ma babban hatsarin da ake ciki. Mu yi wa kanmu wa'azi, mu gyara al'amuran nan. Idan family ya kai a ƙara, a ƙara. In ba a kai ba, a haƙura sai lokacin da Allah ya ba da damar da za a iya ɗaukan wannan nauyi ɗin. Lokacin da za mu iya ɗauka, mu ɗauka. Wanda ke da wadata da kuma tarbiyyar addini, in ya yi ɗa 1000, ai babu matsala. Muna da manyan masu arziki wanda a duk Afirka ana kiran masu kuɗi ana sa 'yan Najeriya kuma 'yan arewa. Idan yau suka yi ɗa 1000, idan yana halatta a haifa, akwai matsala a ciki? Babu. So da haka 'yan bokonmu da 'yan kasuwa da suke bariki, ɗa uku, huɗu, biyar ba naku ba ne. Za ka iya ɗaukan 10, 20 a yi. Wanda ke gida bai da hali ya ƙara haƙuri sai Allah ya buɗa masa. Allah ta'ala ya buɗa wa kowa daga cikin falalarsa. Na'am. Walillahi mirathu samawati sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama. Sayutawwaquna, sinun ɗin nan menene matsayinsa? Istiqbal?
Ko tanfis.
Tanfiz ne. Sinun din na tanfiz ne wata haqiq. Tanfiz shine yana nufin abin zai zo da gaggawa. Allah ya ce da gaggawa za a rataya musu wannan macijin a wuyansu dalilin zakka da suka ki cirewa. Sinu tanfiz ne wata haqiq, wato da gaggawa tanfizi ne, tanfisi kenan ko? Sinu tanfiz. To amma kuma da aka ce sayutawwaquna ma bakhilu bi yawm qiyama, gobe kiyama ne, kuma sai aka ce za a yi da gaggawa. Ba a ce thumma yutawwaquna ma bakhilu bi ba, za ka ce sayutawwaquna. Me dalili? Kuma har yanzu muna duniya, kuma aya shekara 1400 da yan kai da saukar da ita, kuma an ce za a yi da gaggawa.
La mahala.
Dalili